Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Cikin farin ciki mara misaltawa muke farin cikin kasancewa mu a sabon announcement update da Core Team suka fitar, wanda yau za mu ce kusan sama da shekaru 6 kenan cif ake tsimayi da tsammatar wanga rana. Shine batun ranar officially da za a yi open mainnet na Pi Network. Pi Core Team sun sanar da cewa za a yi open mainnet ne a ranar 20 ga wannan watan na Fabrairu na shekarar 2025, daidai ƙarfe 9 na safe. Kamar yadda suka ambata tun a baya cewar za a yi open mainnet ne matuƙar sharuɗa ƙwara uku sun tabbata, wanda kuma yanzu ɗin an cimma duka waɗannan conditions ɗin. Mutane ƙwara miliyan 15 ake buƙata a ce sun kammala KYC nasu daga cikin sharuɗan, kuma an samu wannan mutanen har da ɗoriya. Sannan again ana buƙatar mutane miliyan 10 a yi musu migration successfully zuwa mainnet. Alhamdulillah, sun fitar da ƙididdigar cewa wannan mutanen ƙwara miliyan 10 sun kai ma har da ɗoriya su ma. Sannan yanzu haka an samu wanzuwar utility apps waɗanda za su wanzu ana mu'amala da ta'ammali da su a Pi ecosystem sama da ƙwara 100 da suka sanya a matsayin condition da sai sun kammala tukunna. Sai condition na uku na batun external factor, kamar yadda suka furta cewa babu wani abu a yanzu daga wajen ecosystem na Pi a duniyar cryptocurrency ne ko kuma a wajenta wadda ta kai tsaye zai iya kawo tsaiko a launching na open mainnet ɗin. Bisa ga wannan ne ya sallada wanzuwar open mainnet a ranar 20 ga watan Fabrairu ɗin na shekarar 2025 kamar yadda suka ambata. Abin tambaya a nan shine, shin me za mu tsammata, me za mu tsammani zai faru ne a ranar launching na open mainnet ɗin? Amsa. Na farko, katanga ko kuma shinge da ya hana gabatar da hudda da Pi Coin a wajen ecosystem ɗin shine za a ɗage ta a ranar. Ma'ana, a baya sanda aka yi launching mainnet watan Disamba na shekarar 2021, sanda aka yi launching mainnet na Pi Network, sai suka sanya wata shinge ko kuma katanga da za ta takaita damar samun damar mu'amala da su sulallan Pi a wajen ecosystem ɗinsa. Sai dai duk wata mu'amala da mutum zai yi da Pioneer za su yi, dole sai dai su amfani da sulallan Pi coins ɗin a yi su a gida, banda wajensa. Don haka a ranar 20 ga watan Fabrairu ɗin, Core Team suka ce za su ɗage wannan ko za su cire wannan katangar da ta takaita mu'amala da Pi Coin a iya ecosystem ɗinsa zuwa sauran mabambanta network da dama. Kenan abin nufi a nan shine, idan open mainnet ya faru, na farko ba iya wanda suka yi mining Pi ba ne wanda suke da wallet sannan za su iya mu'amala da Pi Coin. Bugu da ƙari, Pi zai zama ya dace da saura mabambanta blockchain ko kuma ecosystem da muke da su. Ya zama da ta kai tsaye Pi ɗin za su iya haɗuwa da sauran network domin gabatar da wata mu'amala kamar abin da ya shafi bridging, ta yadda zai iya tsallakawa misali daga Pi Network zuwa Solana Network ko Ethereum Network da sauransu. Developers na faɗin duniya da ma sauran ecosystem za su iya shigowa tafiyar Pi idan sun so bayan open mainnet ɗin ta hanyar bin hanyoyin da nau'ikan ginannun application nasu ka iya aiki a ecosystem ɗin na Pi. Shin abin tambaya mai muhimmanci a nan shine, wannan open mainnet launch da za a yi yana nufin za a yi listing Pi coins nan a cryptocurrency exchange kamar su Binance, OKX, Bybit da sauransu? Amsa wannan tambayar shine a'a. Ta kai tsaye wannan announcement ba wai yana shaida cewa a ranar 20 ga watan Fabrairu din za a yi listing Pi bane a exchange. Sai dai damar yin hakan za ta wanzu ne a ranar. Ma'ana, yiwuwar afkuwar hakan za ta iya kasancewa ne ko kuma wanzu ne bayan an yi launching open mainnet ɗin a ranar. A taƙaice dai, Pi Core Team sun ce mu jira zuwa ranar 20 ga watan na Fabrairu, wanda a nan ne za mu ƙara samun wasu gamsasshun bayanai game da lamarin. Abu na ƙarshe, a matsayinmu na pioneers yanzu me ya rage mu aikata ta ɓangaren mu? Amsa. Pioneers wanda ba su kammala ko kuma ƙarasa KYC da migration nasu ba za su iya ci gaba da aikata kayansu, ma'ana daga wannan lokaci har bayan a open mainnet launch ɗin. Sannan Pi Core Team suna fatan pioneers su wanzu wajen ta'ammali da cuɗanya a cikin wanzazzun application da ke Pi browsers domin ƙarfafa bunƙasar ecosystem ɗin na Pi. Sannan local business da muke da su waɗanda suke karɓar Pi a matsayin mode of payment, Core Team suna fatan cewa su ma su ci gaba da yin wannan tare da samun sauran waɗanda ba su soma ba ma su wanzu wajen aikata wannan domin ci gaba da kuma bunƙasa a tafiyar Pi Network. Muna yi wa kowa fatan alkhairi, sai anjima.